Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Anwar sosai yake so ya keɓe da matarsa, amma jama'a sun hana shi, don haka bayan mutane sun watse ya samu ya faki idan Baba Talatu ya shigo. Zida take zaune a kan gado tana shayar da yaro, sauke yaron ta daga cinyarta ta kwantar da shi, ta kafe shi da idanu kamar yadda shi ma yake kallonta. A hankali ya zo ya zauna a gefenta, sannan ya ɗaga hannu ya shafi fuskar ta ce, "Jiya na yi missing ɗinki." Ita ma ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Ni ma na yi kewarka sosai, hubbi na." Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sannan ta kai bakinta cikin sauri ya cafke ya fara kissing ɗinta. Biya masa ta yi suka ci gaba da kissing ɗin juna kamar sun samu alewa. Inna Talatu salati ta saki lokacin da ta shigo ta same su a haka. Zai ce ta yi saurin ture shi tare da kallon Inna Talatu a matuƙar tsorace. Anwar murmushi ya yi tare da lasar leɓen sai ce, "Inna Talatu, ya dai?" Cike da masifa Inna Talatu ta ce, "Anwar, zo ka fita ka bar ɗakin nan." "To me nayi kuma? Au tambaya ta ma kake yi? Ya za a yi kasan tana jego ka zo ka dinga shige ma yarinya saboda tsabar jaraba? Ke kuma sakariya kin zauna nan ya zo ya sake ɗora miki wani cikin ko? Haba Inna Talatu, wai daga ina gaisawa da matata shikenan zaki zo ki saka min ido? Anwar, ka zo ka fita daga ɗakin nan ko in saba maka. In ba jaraba ba, kai da kake da mata biyu me ya kawo ka wajen wannan? Me yasa ba za ka barta ta gama jegonta ba, amma shine kake nema ka dura mata wani sabon cikin?" Dariya yayi dan sosai ta bashi dariya, sannan ya kalli Zainab da ta yi shiru, idanuwanta sun yi raurau da hawaye. Shafa fuskar ta yi tare da bata peck a goshi ya ce, "Bari in tafi, kin ga Inna Talatu ta sa mana ido da yawa." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Mu kwana lafiya." Wucewa ya yi nufi ƙofa inda Inna Talatu take tsaye tana ta hararsa. Hannu ya kai ya ce, "A bani mu gaisa da bebi na." Janye Sultan ta yi ta ce, "Ba zan bayar ba, ni dai ka fice na ce ko, ka zo ka fita za mu yi bacci." Bai ce mata komai ba ya wuce ya ce, "Mu kwana lafiya." Yana fita ta mai da ƙofar ta rufe, nan ta fara yi ma Zainab faɗa. Ita dai Zainab kallon ta kawai take ganin ba wani abu ta same su suna yi ba, amma take ta yi mata faɗa irin haka. Karɓar Sultan ta yi ta bashi ya sha, sannan suka kwanta. Washe gari ɗibar atamfofi takwas ta yi da 300,000 ta kai ma Azima, nan Azima ta ce ba za ta karɓa ba, sai da Zai ta nuna mata fushinta sannan Azima ta amsa tare da yi mata godiya. Inna Talatu ma atamfofi 3 da 100,000 ta bata. Azima daurewa kawai take yi tana tafiyar da hidimar gidan, amma ba don tana jin daɗin jikinta ba. Daga ƙarshe da ta gaza daurewa ta yi ta yi masa magana suka je asibiti, nan aka tabbatar musu da tana ɗauke da ciki wata 2. Farin ciki sosai suka nuna, Azima har da ƙwallata. Ko da suka dawo ta samu Zai da maganar, ita ma kanta ta nuna farin ciki sosai. Kulawa Azima take samu sosai daga wajen Anwar, ita kanta Zai tana ƙoƙarin kula da ita, duk abin da take so suna yi mata, musamman ma Zai da bata awa ɗaya ba tare da ta zo ta leƙa lafiyar Azima ba. Bayan wata ɗaya, Zai tana zaune bayan ta lallaba Sultan ya yi bacci, Anwar ya shigo, kallon su ta yi tana murmushi. Har ya zauna kusa da ita, leƙa Sultan ya yi, ya ga yana bacci. Zai ta ce, "Sannu hubby." "Yauwa Hati, sannun ki da hidima. Mai bo ya yi bacci ne?" "Ya sha dai rigima kafin ya kwanta ya yi bacci." Rungume ta yi ya ce, "Tun da an samu ya yi baccin to sai a ji da babansa kuma. Dan na yi missing ɗinki da yawa." Zaro ido ta yi ta ce, "Me jego ce fa ni? Hati, ko me kike yi yau ba zan yadda ba wallahi. Amma ai ban gama jegon ba, kai ma ka sani. Ka je wajen Azima." Hannu ya kai ta baya ya fara zage mata zip ɗin rigar da yake jikin da ya ce, "Ai na san kin fara sallah, ko ba haka ba?" "Ban fara ba." "To bari in duba da kaina in gani." Ganin da gaske yake sa ta ce, "Na fara." Murmushi Anwar ya ce, "To ai na sani, ni dai ki zo ki ji da ni." Rintsa idanu ta yi tare da kwanciya ta ce, "Bacci nake ji." Kwanciya ya yi tare da janyo ta jikinsa ya ce, "'Yan mata, ki daina gudun mijinki, ba kyau." Turo baki ta ce, "Allah ya Anwar, ka bi ni a hankali don ban ida warkewa ba." Dariya ya ce, "Ban san wace irin warkewa kike magana ba, amma ni zan warkar da ke yanzun nan." Bai jira cewar ta ba nan ya fara aika mata da saƙonni masu rikitarwa, nan dai suka sha soyayyarsu. A can ɓangaren Khalil, tun da suka koma Kaduna, Abu shago ya sa aka samo mashi babba ya siya ya zuba provision, ya ce ma Khalil gashi ne ya dinga siyarwa yana amfani da kuɗin.
Khalil har da kukan shi da ya daɗe yana roƙonsa Abu akan su yi haƙuri su bar shi, suka ce sam ba za su bar shi haka ba, inda yana son zama da su to dole yadda suke so, kan dole ya haƙura ya fara zaman shago tun yana jin kunya har ya zo daga baya ya saki. Sai dai a kowane lokaci yana da na sani da nadama akan abin da ya aikata, yana ji ina ma bai biye wa son zuciyarsa ya aikata wannan kuskuren da ya yi ba. Haka ya ci gaba da zama, Allah ya taimake shi ma yana samun ciniki sosai, kuɗi suna shigo masa. Watan su 5 da dawowa, Abu ya haɗa shi aure da wata Jamila, diyar ‘yar uwarsa ce. Da Fafur ya nuna baya so, sai da Abu ya masa jan ido sannan ya amince ya aure ta. Hankalinsa ya kwanta lokacin da ya ga tana da mutunci, ba ta da hayaniya, ga kyau da kunya, nan ya fara koya ma kansa santa. Ba su wani daɗe tare ba aka yi aurensu a gidan da Abu ya siya mashi, nan suka yi zamansu shi da matarsa. Kebi yana da shekara 1 cif Anwar ya je ya roƙi alƙali, sai da ya shiga ya fita sannan ya samu aka sake shi. Da an ce sai ya ida cika rabin shekarar. Lokacin da ya fito ya yi baki ya rame, in ka gan shi ba za ka taɓa gane Kebi ba ne, don duk ya fita hayyacinsa. Ga tarin nadama da ta yi masa yawa, ko da ya ga Anwar har da kuka, nan ya duka ya roƙe shi gafara. Anwar ya ce ya je babu komai, shi bai riƙe shi a rai ba. Ya zaro kuɗi ya bashi, ya ce sai abin hawa ya koma gida. Godiya yi ma Anwar sosai har da kuka, sannan ya kama hanyar gidansu, don ma cikin adaidaita sahu ya je, shi yasa ya gane, ba don haka ba da ba zai gane ba, saboda an yi sababbin gine-gine da yawa a unguwar. Kakus da ta gan shi sai da ta so ta kasa gane shi, daga baya ta gane shi, cikin fushi ta fara balbale shi da faɗa tare da cewa ya fita ya bar mata gidanta, kar ya ƙara zuwa inda take. Kuka yake yi mata sosai yana ta bata haƙuri, amma sam ta ce ba za ta yarda ba, sai dai ya fita. Ganin bai da niyyar tafiya ya sa ta aika aka kira mata Kawu Zubairu, ta ce ya zo ya koran mata shi. Shi kansa Kawu Zubairu fushi ya yi sosai, ya ce dole Kebi ya tafi ya ba su waje, babu su babu shi. Har ƙasa ya duka yana ba su haƙuri tare da cewa ya tuba, sharin shi ɗan ne, ba zai sake ba. Nan dai suka yi haƙuri da shi suka ci gaba da zama da shi. Kamar yadda su Kakus suka yanke hukunci haka kuwa aka yi, shiryawa suka yi suka je gidansu Zai suka ba iyayenta haƙuri, nan Kebi ya roƙe su gafara suka yafe mashi. Albarkacin su Kakus sannan suka nemi ganin Zai, nan Dad ya ce musu ta yi aure. Malam Zubairu ne ya roƙi Dad ya bashi adres ɗin gidan Zainab don Kebi ya je ya nemi gafararta. Dad ya ce zai ba su amma sai ya nemi izinin mijinta. Ko da yawa Anwar magana cewa ya ba komai ya je ya amince. Ranar wata Alhamis Kebi ya shirya shi kaɗai ya je gidan dan Kakus cewa ta ba za ta je ba don ba ta iya haɗa ido da Zainab. Ko da ya je Anwar ya tarbe shi hannu bibbiyu har cikin main falo ya kai shi ya zauna, ya sa Azima ta kawo mishi ruwa da abinci, sannan Anwar ya tashi ya nufi fat ɗin Zai ya sanar da ita, amma Fafur ta ce ba za ta fito ba. Anwar ne ya matsa mata, nan ta sa masa kuka ta ce wallahi ba za ta je ba don ta tsani Kebi, ba ta ƙaunar ta ƙara haɗa ido da shi a rayuwarta. Jikin Anwar duk ya sanyi ne ya rungume ta yana lallashin ta, sannan ya fara lallaɓa ta akan ta yafe masa. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, ya Anwar, duk abin da ya faru laifina ne ba na kowa ba. Ba na fata in ci gaba da riƙe shi a cikin raina bayan a yanzu ina tare da zaɓin raina. Ka je kawai ka ce masa na daɗe da yafe masa, amma kar ya ƙara tunawa da ya taɓa sanin wata Zainab a rayuwar shi. Ni ban ga ma dalilin da ya sa ka kama mana shi cikin gida ba. Ganin yadda ta ɗau zafi ya sa Anwar ya murmushi ya ce hakan ma mun gode 'yan mata. Ɗaukar Sultan ne ya fita, nan yake shaida ma Kebi akan Zita ce ta yafe mashi. Har cikin ran Kebi ya ji daɗi, sai dai ya so ya ganta ya bata haƙuri, amma babu yadda ya iya. Godiya yi wa Anwar ya tashi zai tafi. Anwar tausayinsa ya ji, nan ya ce kar ka damu Kebi, na san halin Zainab sosai, tana da sauƙi, tunda ta ce ta yafe maka to da gaske take, haranta ta yafe. Cikin sanyin jiki ya ce ba komai barista, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin. 10,000 Anwar ya sake bashi ya ce ya hau abin hawa, godiya ya masa sosai sannan ya tafi. Bayan tafiyarsa Anwar ya koma ya ci gaba da lallashin Zainab har sai da ta sauko daga fushin da take yi. Cikin Azima yana cikin wata na 9 lokacin ta fara laulayi. Zi da Anwar sosai suka nuna mata kulawa, sannan Dr. Saina tana yawan zuwa duba lafiyarta. Duk abin da ta ce tana so shi ake yi mata, Zi ba ta da burin ta ga ko kuda ya ƙara taɓa ta. Komai sai dai ta sa a yi mata, inda Azima har cikin ranta take jin daɗin kulawar da suke bata. Sai da cikin da ya shiga wata na 10 sannan ta haifo ɗiyarta mace mai kyau, tana kama da ita sai dai farin Anwar ne ta ɗauko. An yi shagali sosai, Zai ita kanta ta taka rawa ranar sunan.
Don haka yawancin siyayya baby ita ta yi su. Haka za ta ajiye Sultan ta ɗauki bebin Azima don tana son yarinyar sosai har cikin ranta. Ranar suna yarinya ta ci sunan mahaifiyar Azima, wato Aisha, amma suna kiranta da Afra. Lokacin Sultan yana da wata 8, don dama yana da girman jiki kamar ya yi wata 10, saboda a lokacin yana rarrafe sosai. Kyawunsa ya ƙara fitowa ya koma dadinsa sak. Bayan wani lokaci, ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Hubby, don Allah kar ka yi, ka ga baka yi lunch ba, mu je ka yi. Ni yau ke ce lunch ɗina," ya faɗa tare da haɗe bakin su waje guda, ya fara kissing ɗin Zee. Babu yadda ta iya, haka ta biye masa sai da ya samu nutsuwa, sannan suka je suka yi wanka, suka shirya, ta riƙe hannunsa suka fito falo. Haɗa masa lunch ɗin ta yi, ganin tana niyyar miƙewa ya sa ya ce, "Baby, ina za ki je ne?" "Zan je wajen ‘yar uwata in gano ɗiyata." "To ai duk bacci suke yi ita da yaran nata, har da Sultan." "Eh mana, har da shi. Yanzu sai ki ji da daɗin su. Kin ga idan na gama lunch ɗin sai ki yi min tausa," ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Turo baki ta yi ta ce, "Allah ya Anwar, na gaji." Shafa fuskar ta yi ya ce, "To matsoraciya, ni ba abin da zan yi miki. Na ƙi waye. Ai na san ka, haka kake mun, baka ko gajiya da ni. Ta ya zan gaji da ke alhalin ke ce rayuwata?" Ɗebo abincin ta yi ta kai masa baki ta ce, "Ni ma kai ne rayuwata mijina, yanzu dai ka cin abincin sai in ji da kai." "Yauwa ya albarka, ashe kina son lada da yawa." Murmushi kawai ta yi dan ita abin Anwar har mamaki yake bata. Kwata-kwata baya gajiya da abu ɗaya, baya isa sai ta maimaitawa ko gajiya baya yi. Yana gama cin abincin tare suka kwashe kayan suka kai kicin, sannan ya ja ta zuwa part ɗin shi. Bayan shekara 4, Zee ce zaune a main falo ita kaɗai tana dannar waya. Wasu kyawawan yara ne da ba za su wuce shekaru 3 3 a duniya ba. Suka rugo da gudu suna dariya, suna kiran "Mommy, mommy, mommy," nan suka faɗo kanta. Kallon su ta yi ta ce, "Sultan, lafiya? Ya aka yi?" Nuna ɗaya daga cikin yaran yayi yana dariya. Kallon ta maida ga yarinya ta ce, "Afra, menene halan barna kuka yi ko? Ai barnar da yaran nan yau suka yi sai na zane su a cikin gidan nan." Cikin sauri duk suka ɓoye bayan Zee suna cewa, "Please mommy, ki ɓoye mu kar Ummi ta dake mu." Azima ce ta yi da shigowa riƙe da wata yarinya fara mai kyau sosai, tana kama da Zainab. An yi mata two babies a jikin gashinta, wadda ba za ta gaza shekara 1 ba da watanni. Zee kallanta ta yi tana murmushi ta ce, "Ai yaran nan ba sa jin magana, ni zan ma samo miki bulalar da zaki zane su. Ba ma kamar Sultan, ya fi Afura rashin ji, shi da yake ma babba." Suna jin haka da gudu suka bar wajen suna, "Mun daina, mun daina mommy. Dan Allah mommy da Ummi ku yi haƙuri, kada ku dake mu." Wucewa suka yi suka nufi part ɗin daddyn su. Azima tsaye ta yi tana kallon su har suka haye saman step ɗin. Yadda take hannunta dariya ta saki sannan ta miƙa wa Zee ita. Zee da take zaune yarinyar ta karɓa tana murmushi ta ce, "My Minal." Dariya ta shiga yi ta ce, "Mommy, ai dai ni ban da ni za a doka ko?" "Eh mana, ban da ke autata." Cikin jin daɗi ta ce, "Thanks mommy." Peck Zee ta bata a kumatunta, yarinyar dariya ta yi har beauty point ɗinta suka lotsa. Sannan ta ce, "Mommy, kin ga kitson da Ummi ta yi min ɗazu? Har kuka na yi ta bani chocolate." Jan hancin ta Zee ta yi ta ce, "Gaskiya Ummi tana ji da ke da yawa. Yanzu tashi ki je wajen su Sultan, ga su can daddy zai ba su wata chocolate ɗin ban da ke." Sauka ta yi daga jikin Zee ta nufi step ɗin da gudu. Azima da take tsaye ta ce, "Ki bi a hankali kar ki faɗi." Tana dariya ta haye. Azima kusa da Zee ta dawo ta zauna tare da cewa, "Wash." Kallon ta Zee ta yi cike da tausayi ta ce, "Sannu Ummin Sultan." "Yau Aunty Zee, ke da kike ta fama da kanki amma ki dinga bari yaran nan suna zuwa suna damun ki." "To ya zan yi? Na fi so in jasa kusa da ni don suna ɗebe min kewa sosai, musamman ma Minal." "Hmm, sarkin shirme, ai ni gajiya nake da surutunta, shi yasa nake korata. Ɗazu ma cewa na yi ta je wajen su Sultan su yi wasa, ashe duk wajen ki suka yi suka dame ki. Ke dai bari, ai na sha magana da yau kam. Ko akwai abin da kike so ki ci yanzu a kawo miki?" "A'a, bana buƙatar komai, Allah dai ya raba lafiya. Mu sha suna." "Amin Momin Minal. Na gode sosai." "Ni ce da godiya yar uwata, ina ma a ce sauran mata za su gane su yi zama irin namu da kowa ta zauna da kishiyar ta lafiya. Domin kishiya abokiyar zama ce, amma ga wadda ta gane hakan." Jinjina kai Azima ta ce, "Tabbas kuwa haka ne Aunty Zee. Kishi gaskiya ne, amma ba irin kishin jahilci ba. Ni kaina ba zan yi ƙarya ba akan bana kishi, sai dai na san irin wanda nake yi kamar yadda ke ma na san hakan.
Dan dama shi kishi dole ne a same shi ko yaya ne a tare da mace. Duk mace ma da bata da kishi, mijinta bai more aure ba. Murmushi zai ta yi ta ce, kuma haka ne fa. Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.